An ce ka ce.
A ƙarshe dai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed Rufa'i ya yi bayanin dalilin tsallakewa daga APC zuwa SDP. Yayin da jam'iyyar APC jihar Kaduna ke gaya wa duniya cewa a kai kasuwa ko da ɗar bata ji maganar tafiyar shi ba. Sai dai kuma an ji wani jigon jam'iyyar APC na ƙasa na gaya wa duniya cewa duk masu rawar kan tafiya SDP to su fa ba hankali, domin jam'iyya ce ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da dama shi kirkire ta ma a wannan ƙasa.
Asali da ake ci gaba da taho mu gama nasar kasar siyasa a jihar Rivers, kwamishinan zaɓe a jihar Rivers da dai suke ayyana ajiye madafi ikonsu. Biya bayan gayyata da majalisar dokokin jihar Rivers ɗin take cewa tana yi musu. Sai dai tuni akan yi majalisar da ke ƙarƙashin Amaewhule tana tabbatarwa da gwamnatin Fubara cewa ba za ta amsa gayyatar da ya yi mata ba domin bai yi shi yadda ya kamata ba. Asalin da ita tuni jam'iyyar APC ma dai take ayyana cewa ya kamata Simi Fubara ya ajiye madafi iko a matsayin gwamnati, ta bashi sa'o'i 48.
Sa'o'i kaɗan na tsallakawa SDP da tsohon gwamnan jihar Kaduna ya yi, an ji ɗaya daga cikin 'ya'yan shi na gaya wa duniya cewa tafiyar fa gagarima ce, domin tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Umar na gab da gangarawa. Sai dai kuma an ji fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da wani tsohon mai baiwa tsohon shugaban ƙasa shawara na gaya wa duniya cewa El-Rufa'i na dab da tafka wani bari da ba zai taɓa kwashewa a siyasa ba.
A ci gaba da zube zallan alkalin ma na nasarori da ta samu a yaƙa cacin rashawa da ta gurfana gaban kuli a 2024 nan. Hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta ci EFCC ta ce ta samu nasara a shari'u 4,111 a daidai lokacin da shi Daniel Bwala ke tabbatar da ingancin tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu da ya sauƙaƙa kayayyakin masarufi. Cakuwa tun ake ci gaba da samun sarka-sarka tsakanin sakataren jam'iyyar PDP Anyanwu da Ude Okoyen da suke fitar da mabambanta sanarwa.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Loli Kare ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na an ce kace. Shirin Litinin na 3961. Da alamu dai irin kaɓa kaɓar kakkaɓa da talaka da aka yi a ƙarin farashin mai lokacin da gwamnatin Tinubu ta hambara farashin zuwa sama, yana nema ya afka wa 'yan kasuwar man da aka ji wata ƙungiyar dillalan mai tare Najeriya na gaya wa duniya cewa ana fa cikin tafka asara na 'yan kasuwar mai a Najeriya saboda hawa da saukan farashin man da ake da kuma gogoriyo tsakanin kamfanin kamfato mai NNPC a Najeriya da kuma matatan mai ta Dangoten da 'yan kasuwan suka ce a gaskiya suna ji a jika fa. Ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwar mai a tarayyar Najeriya dai ita ta bulla wannan rana ta Litinin, tana cewa cikin watanni 6 da suka wuce, ƙare-ƙare da sauke-sauken farashin man da ake samu daga kamfanin matatan mai na Dangote da kuma kamfanin kamfato mai tarayyar Najeriya NNPCL sun fa sabbaba sababin sumbulewar miliyoyin damashirin damin kuɗaɗe na 'yan kasuwar man da sai sun riga sun siyo mai sun fara siyarwa, sai a sauke farashin da suke gabza asara kafin a ankar kuma sai a ce an juya. Da suka ce ma damar ba za a fita da wani sabon tsari ba, to dillalan mai fa za su iya karewa. Sai dai ta rundunar tsaron tarayyar Najeriya tabbatar da duniya take cewa tana ci gaba da samun nasara akan maganar tsarkake tsananin tsamun tsaro. Har ma an ji rundunar sojin tarayyar Najeriya na tabbatar da 'yan Najeriya cewa a yankin arewa maso gabashin Najeriya ta nutsa cikin dajin nan na Sambisan da ake ganin a nan 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram suke kwai su kyankyashe, inda ta kwato akalla mutane 75 da aka kame can a baya kuma ta hannanta su. Har ma a wurin taron hannanta wannan mutane 77 a wannan rana ta Litinin, an ji kwamandan haɗaka ta rundunar haɗin kai a yankin arewa maso gabashin Najeriya, Manjo Janar Waidi Shu'aibu, na tabbatar da duniya cewa idan dai maganar tsarkake tsamun tsaro ce, an tasa ta a gaba, domin waɗannan mutane da aka kwato ma akwai manya magidanta maza guda bakwai da mata guda 34, sai kuma yara guda 34. Game da maganar dakatar da sanata Natashan jihar Kogi kuwa, wani attajiri aka je bule na gaya wa duniya cewa abun kunya ne a ce majalisa guda ta tari ta taron dangi akan mace ƙwaya ɗaya. Har ma babban attajirin da ke cikin waɗanda suka kafa bankin nan na Stanbic a Nigeria, Mr. Atedo Peterside, na gaya wa duniya a dandalin shi na X, wato Twitter, a wannan rana cewa idan dai abun kunya ne, an yi shi ya kare a ce a majalisa dai an dakatar da mace. Alhalin tana wakiltar mutane da ya ce yanzu watanni 6 da ta yi, to me za a gaya al'ummar jihar Kogin da suka zaɓe ta don ta wakilce su a majalisa? Yana mai cewa wannan ba ƙaramin ganganci ne ba da ya kamata kowa ya tashi a tsaye don tabbatar da an gyara shi. Wannan damuwa da attajirin ya nuna kuma ta zo ne a da lokacin da kotun da Natashan ta tunkuɗa ƙorafinta akan wannan batu. Ta bulle tana cewa ai ta ɗage zaman jin ƙarar ma da Natashan ta kawo sai idan Allah ya kama ranar 25 ga wannan wata. Wato daga nan zuwa kwanaki 15 kenan kafin a ji ƙorafin da ta kawo na cewa bata yarda da zaman kwamiti da ke son bankaɗa bincike akan maganar ɓallewar da ta yi a cikin zauren majalisa ba. Game da maganar samun sauƙin farashin kayan abinci a Najeriya kuwa, tsohon mai taimakawa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a harkokin noma a Najeriya, Mr. Dalapo Brad ne bulle na gaya wa duniya cewa saukar farashin kayan abincin da ake gani fa wani abu ne na wucin gadin. Ya ce akwai ganganci matuƙa ciki, domin abin da ya faru shine gwamnatin Tinubu ta ga irin tsadar abinci da kuma yadda yake nema ya kawo mata koma baya a gwamnati, sai ta ƙetara ƙetare inda ta shigo da kayan abincin da bai wuce abin da ya shafi shinkafa da masara da waken soya ba. Yana mai cewa da zarar wannan abinci ya ƙare, komai na iya faruwa, kuma za a jawo manoman da suke da buƙatar sai da kayan su yanzu za su tafka asara, amma daga bisani bayan kayan manoman ya ƙare, kayan da aka shigo da shi daga ƙetare ya ƙare, kuma komai na iya faruwa. Sai dai kuma duk da wannan hannunka mai sanda da tsohon jami'in tsohuwar gwamnatin Buharin ke yi, ɗaya daga cikin na hannun daman Tinubun da yanzu ke cikin masu magana da yawun shi, Mr. Daniel Bwala, ya ɗare a dandalin shi na Twitter yana tabbatar da 'yan Najeriya cewa saukar farashin abinci da ake gani a Najeriya fa ba wani abu ya kawo ta ba, illa ƙoƙarin da gwamnatin Tinubu ke yi wajen tabbatar da ta tunkuɗe matsalar tsaro. Yana cewa yanzu an samu tsarin tsaro ya tsaya tsam da kafar shi, shi yasa kawai manoma suke ta hankaɗa a gona. Har ma Daniel Bwala na cewa ai adadin manoman da suka koma gona da kuma tarin tilin abincin da aka noma ne ya cika kasuwa, shi yasa farashin yayi sauƙi.
Ɗan Najeriya da ya aune da karibin fadar shugaba Tinubu, Daniel Bwala, yana hankoro na bajewa Najeriyawa cewa gwamnatin shugaba Tinubu ta yi abin da ya kamata na sauƙaƙa wa Najeriya sayan kayayyakin masarufi domin ya yi arha bada-bada. Ta yi inda kuɗinsa ya ko kuwa tun da madafin iko ya samu an daina azumin siyasa. Ka ja kaya Bwala, gani kake kowane ba Najeriyan ganin sauwa-sauwan kayan masarufin nan yake. Amma ɗan Najeriya ya ce za da ce an ɗan samu ragi, amma matsalar shine inda ba Najeriya zai samu kuɗinsa ya daɗa. Amma ko ba menene, ɗan Najeriya ya ce gashi nan dai masu riƙe da madafin iko suna ta watan dan marori wa masu ɗafewa yanar gizo-gizo suna kare muradu nasu. Talakawa da suka yi zaɓe kuma an ce su yi dako sai 2027 daɗa. Wa hankalatu wa luratin jiɗan Najeriya, dabara dai ya rage ga mai shiga rijiya za a kai wurin jiɗan Najeriya.
Daga mazaɓar ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya Soba, Injiniya Suleiman Yahari Cifan da ya saba rungumo roman demokradiyya ga al'umma shi kuwa, a wannan karar roman demokradiyya na tallafin azumi ga al'umma gaɗa Masar ya rungumo, inda ya rarraba tallafin kayan abinci, musamman dai shinkafa, don rage hidindimin azumi. Kuma wurin kaddamar da wannan kayan abinci ne ma aka ji jigon jam'iyyar PDP kuma shugaban al'umma, Alhaji Salisu Nu Mai Masaran da ya wakilci ɗan majalisar, ya tashi yana cewa:
Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da Allah ya nuna mana wannan lokaci a daidai wannan rana. Mai girma ɗan majalisar mu na tarayya, a Honorable Engineer Suleiman Yahari Chufa, wanda shine wakilinmu yake wakiltar ƙaramar hukumar Soba a mataki na Abuja. To muna godiya da wannan tallafi da ya kawo ma mutanen ƙaramar hukumar Soba don a ɗan rage raɗaɗi irin na harkar azumi. Muna ƙara godiya da dukkan shugabanni yadda suke ba da goyon baya a duk lokacin da aka ce an zo irin wannan gaba. Idan an kawo irin wannan tallafi, suna bakin ƙoƙari su ga cewa an raba abubuwan nan zuwa ƙasa. Muna godiya kowa da kowa, kuma muna godiya gare shi. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya mishi kyakkyawan sakayya, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sake maimaita masa wannan kujera da albarka Annabi. Ba don komai ba, idan kuka lura a baya ba mu san irin wannan abubuwan ba. Yanzu ga shi kowane lokaci yana bakin ƙoƙari ya ga cewa ya kawo mana abubuwan ci gaba a wannan ƙaramar hukuma namu. Ga shi ma yau watan azumi.
Kuma ya zo da wannan abu don a tallafa ma mutane su ɗan rage raɗaɗin halin da ake ciki na yau da kullum. Muna fatan Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya sa yanda muka ga na bana lafiya, Allah ya sa mu ga na baɗi ma haka. Muna godiya da wannan. So don haka, kamar yadda aka umarce ni, zan ƙaddamar da ba da wannan tallafi na shinkafa wanda tun daga matakin local government har zuwa matakin ward. Allah ya saka mishi da alkhairi. Na gode.
To kuma wasu waɗanda suka amfana da wannan tallafin tabbatar da tare na kayan abincin da Injiniya Suleiman Yahaya Richifa za su ce?
A sunana Khalid Garba, Chairman PDP na Rahama. Godiya ga Honorable Engineer Suleiman Yahaya Richifa da wannan tagomashi da ya kawo mana domin mu jika makogwaro na wannan wata. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya maimaita mashi wannan kujera. In ana yi sau 100 Allah ya bashi.
Sunana Muhammad Ahmed, dan masanin garkuwan Zazzau babba bagacin mai gana. Muna godiya ga Ubangiji Subhanahu Wata'ala da nuna mana wannan rana na taimakawa yan uwa game da wannan wata mai albarka wanda Honorable Engineer Suleiman Yahaya Richifa ya fara rabawa a yau. Du'a na alkhairi. Wanda suke yin wayannan abubuwan, Ubangiji Allah ya dafa musu ci gaba da yi.
Suna na Siraja Khalid Karofin Taɓa Kusan Lawot. Ina daga cikin dumbin jama'an da suka amfana da wannan tallafi da mai girma ɗan majalisar mu Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, jajirtacce shugaba wanda ya tafi da kowa da kowa. Injiniya Suleiman Yahaya Richifa a ƙaramar hukumar Soba ya zama gamzaki wanda babu irin shi, kuma ba ma tunanin a nan gaba za a samu sama da shi. Mutane dubanni sun amfana da wannan tallafi a daidai wannan wata mai albarka na Ramadana, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wannan watan daidai da na loma ɗaya ka samu wani talaka wanda bai da shi ka taimake shi da shi, ladan shi sai an ninka maka, an ƙara an ninka maka. To Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sa ya maimaita, ya ƙara, ya maimaita, ya ƙara, ya maimaita, Allah ya ƙara tsare mana shi.
Kaɗan daga cikin wanda suka amfana da tallafin kayan abinci na wakilin al'ummar Soba masu wakilan tare Najeriya Injiniya Suleiman Yahaya Richifa kenan. Lokacin da suke godiya game da tabbatar musu ana taron da Injiniya Suleiman Yahaya Richifan ke yi a matsayin wakilin al'umma a lokacin da ya raba kayan abinci musamman da shinkafa don tallafin azumi.
To sai dai daga ci gaba da atisaye da ake na rikita ta rikita tsakanin majalisar dokokin jihar Rivers da gwamnatin jihar Rivers karkashin gwamnati Simi Fubara. Alƙaluma da yake nuna da cewa dai akwai sauran taraliya domin ko an wayi gari ne. Kwamishinan zaɓe na jihar Rivers ɗin da majalisar dokoki ta ce ta ba shi sa'o'i 72 bayyana a gabanta domin yin ƙarin haske game da yadda aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Rivers ɗin da irin kuɗin da aka kashe. Ya sa kwamishinan zaɓen Bula na tabbatar cewa shi ma dai ya fi ajiye madafi iko shi kamar yadda wasu kwamishinonin zaɓe guda biyu suka yi. Kwamishinan zaɓen Iberembo Ebelin Thompson ya ce ya dai ajiye madafi ikon ne ganin cewa ga hukunci nan kotun kolin tarayyar Najeriya ta riga ta yanke. Shi ma dai Adolphus Enebeli ya ajiye madafi ikon shi. Haka dai kwamishinonin zaɓen ke ci gaba da zanzare jiki daga hukumar shirya zaɓen jihar Rivers ɗin biyo bayan wannan gayyata da majalisar dokokin jihar Rivers ta aiki musu. Can ma dai game da turka-turka a majalisar dokokin jihar Rivers ɗin da ya kakakin majalisa Amaewhule ne da ya bulla. Yana faɗi wa gwamnatin Fubaran da ya gayyace su fadar shi cewa su zo a zauna domin tattauna yadda za a biya su albashi da alawunsu. Bula yana tabbatar da cewa majalisar ba za ta samu amsa gayyata ba domin kuwa bai rubuta wasiƙa yadda ya kamata ba. A ce wasu dai akwai tsare-tsare da ya kamata a ce gwamnati jihar Rivers ɗin ta bi wurin gayyatar 'yan majalisar. A daka ba za su samu dama na amsa gayyata ba tun da babu waɗancan tsare-tsare ba. A ce wasu dai an gayyace mu ne ta yanar gizo-gizo, amma ba wai wasiƙa aka aike mana ba, a daka ba za mu samu daman zuwa ba. Sai dai can a gefe guda rahoton da yake nunar da cewa tuni jam'iyyar APC a jihar Rivers ɗin dai ta ba da sa'o'i 48 wa gwamnatin Fubara cewa ya dai kamata ya ajiye madafi ikon shi a matsayin gwamnan ko kuwa majalisar dokokin jihar Rivers ɗin ta tsige shi. Jagorar jam'iyyar APC a jihar Chief Tony Okocha ya faɗi wa manema labarai hakan a Fatakwal da a cewa shi gwamnatin Fubaran fa ya ci zarafi da mutunci shugaba Tinubu a lokacin da shugaba Tinubu ya shiga tsakanin hali da yanayi da ake ciki.
Na rikita ta rikitan siyasa a jihar Rivers ɗin domin ya yi sulhu. A cewar shugaban jam'iyyar APC Tony Okocha, ɗaya cikin biyu ya rage Masim Fubara ko ya ajiye madafun iko ko kuwa tsige shi a matsayin gwamna.
To sai dai kuma nan a jihar Kaduna, ƙoƙarin kwakule damuwoyin manoma da ƙungiyoyin manoman domin haɓaka manoma da samar da isasshen abinci ga al'ummar jihar Kaduna ne ya sa gwamnatin gwamna Malam Uba Sani ta rarraba kayayyakin noma na manya-manyan maɗuɗin maƙudan kuɗaɗe ga ƙungiyoyin manoma daban-daban da aka raba musu kayayyakin noman rani da taki da kayan da za a haɓaka noma a jihar Kaduna. A wurin wannan tallafi ga manoman rani ne ma aka ji kwamishinan ayyukan gona na jihar Kaduna, Alhaji Murtala Muhammad Dabo, na cewa.
Wannan rana ne mai mahimmanci musamman ga manoman rani. Mai girma gwamna ya kawo wannan gudunmuwa ne a ba su tallafi saboda kowa ya san wahalar da suke sha wajen ban ruwa saboda tsadan mai. Kowane sati manoman nan sun kosa, kuma in ba su ba da ruwan isasshe ba, kamfanin gonan ba zai yi yabanyan da ake so ba. So suna kashe kuɗi maƙudai, ya sa riban da za su samu ya matse. Shi yasa mai girma gwamna ya kashe wannan maƙudan kuɗi aka kawo waɗannan na'urori da garman kafi shanu da injin ban ruwa na mai aiki da hasken rana inci 3 babban da mai inci 2 shi ma mai hasken rana, injin ban ruwa mai aiki da man fetur, da kuma abun feshi, butan feshin kanshi da maganin feshi din kala biyu, da taki buhu 30, kowane mutum ɗaya na da buhu 3, NPK biyu, urea ɗaya. Wannan wani taimako ne wanda ba a taɓa yin sa ba a tarihin jihar Kaduna. To muna ma mai girma gwamna godiya wajen wannan taimako da agaji da yake ma manomanmu. Dalili shine mu ga mun sauƙaƙa ma manoman nan domin suke ci da jihar, suke ci da ƙasan. Mu rage musu kuɗin da suke kashewa, a kawo musu agaji ya rage ainihin tsadan aikin noman kanshi, saboda a samu wadatan abinci, a samu yabanya, kuma farashin abincin ma din ya samu sauƙi ma al'umma. Ga manoman nan za ku hira da su, za ku ji idan mun yi amfani da siyasa ne. In muka je Galma muka manoma muke duba, in mun je Kukum Daji manoma muke duba, kallon mu kawai wake gona muke gani. Sai yasa muka ɗauko da kanmu, muka je muka tsinto su, banda wanda ƙananan shugabannin ƙananan hukumomi suka tuturo mana, mu ma mun je mun ɗibo wanda su muka fara yau. Manoman ne gar, ba maganan siyasa, ba maganan addini. In dai kana ka duka kana noma, to za ka samu wannan agajin. Ba yadda za a yi dama kowa ya samu, amma wannan yunkurin da mai girma gwamna ya yi babba ne, ba taɓa yin kusa da shi ba. Fatan mu dai shine manoman nan su yi amfani da wannan agaji da aka yi musu. Ba maganan saidawa, idan muka ga ƙwaya ɗaya a kasuwa ko wani wuri an je a saida, wallahi za mu kama wanda muka bashi. Ƙungiyan gaba ɗaya bayan za mu sa musu baƙin fenti, za mu kama su tunda muna da record ɗin kowa, domin sun hana ainihin masu buƙatan ne samu. Su Allah ya yi ma alfarman cewa suka samu ɗin, idan suka kai kasuwa wallahi za mu zo mu kama su.
To kuma wasu daga cikin ƙungiyoyin manoman da suka amfana da wannan tsari na tallafi kyauta domin haɓaka noma a jihar Kaduna za su ce ga gwamnatin gwamna Malam Uba Sani?
Sunana Alhaji Sirajo Jibrin, sarkin noman Kaciya. Na yi mamaki a matsayina na manomi kuma ɗan jam'iyyar PDP, wanda ban taɓa zaton akwai wani tallafi da zan same shi a ƙarƙashin jam'iyyar APC ba, sai gashi Sanata Uba Sani ya zo ya kira mu, ya tara mu, ya cetar rayuwarmu akan taki da kayan noma da za mu taimaki rayuwarmu da al'umma gaba ɗaya. Shine abin da ya bani mamaki. Na ji daɗi da mu da al'ummarmu akan wannan tallafi da ya mana.
Ta wani hanya kake ganin wannan tallafi zai bunƙasa harkokin noman ku?
Harkokin noman mu dama ba mu da irin wannan abubuwan, ba a tallafa mana, ba taki, ba wannan irin injina da aka kawo, saboda ƙarfin mu bai kai inda za mu siya ba. Sai gashi gwamnan Sanata Uba Sani ya zo mana da shi, ya kuma ba mu kyauta a lokacin da ya kamata ya ba mu, ya ba mu shi. To kaga lallai ilayin muna da fawon da zai taimaki rayuwar mu. Allah ya mana jagora, ya riƙe kwamishinonin shi da kyau akan wannan tafiya da yake. Yana da kwamishinan gona wanda yake ya san abin da yake, ya tato ainihin tsantsagaren manoma ne wanda za a tallafa musu, ba 'yan siyasa ba. Inda kwamishinan shi na noma ya zaɓo 'yan siyasa, mu ba za mu shiga ba saboda ba mu jam'iyyan ba. Amma yanzu yana nuna mana alaman yana ɗan yaudarar mu, to amma muna shawara, Allah ya mana jagora.
Chairman Galma Dry Season Farmers Cooperative Society Limited Zaria. Rana ne na farin ciki ga duk manomi na jihar Kaduna, tunda aka tarihi irin jihar Kaduna aka fata ba taɓa samun tallafi irin wannan dai a taimake mu manoma irin wannan ba. Duk abin da muke nema wanda zai taimake mu game da mai noma an ba mu shi kuma kyauta. Wannan kaya ba an ba individual ba ne, an ba ƙungiya ne, kuma ƙungiyar nan ta ƙunshi mutane da yawa. Dole ne mu kan mu faɗa, mu tabbatar abin da aka ba mun amfani da shi, kar mu yadda mu siyar ko mu lalata shi, dan biliyoyin kuɗi gwamnatin jihar Kaduna ta kashe dan ta taimake mu. In ko mun walakanta, mun walakanta kanmu ne, tunda abin da kake nema ne shekara da shekaru sai Allah ya kawo ya baka. To in baka riƙe shi hannu biyu, me zaka yi? To dole ne ka tsaya ka riƙe shi tsakani ga Allah, a riƙa maintainer din shi. Kuma ina kira ga manoma, don Allah don Annabi, a ba mara kunya, a tsaya a dage. Noma babban sana'a ne. Da ce noma ake mata dariya, amma yanzu komai matsayin Mutum ko da shugaban ƙasa ne, alfaharin shi kenan ita ya ce zai tafi gona. To kaga ta wuce wasa. Mun gode ma gwamna, mun gode da sauran ma'aikatan gona na jihar Kaduna, Allah ya saka musu da alheri.
Kaɗan daga cikin shugabannin ƙungiyoyin manoman da suka amfana da tallafin kayayyakin noma kala daban-daban na manya-manyan maɗuɗin kuɗaɗe da suka haɗa da taki da iri da kayan ban ruwa, injina na zamani da masu aiki da sola da sauran abubuwan da za su taimaka manoma kenan da aka raba manoma a jihar Kaduna lokacin da suke godiya tare da jinjina wa gwamnatin gwamna Malam Uba Sani da suka ce ya tabbatar da duniya ana tare. Haka nan can a karamar hukumar Kubau ma an ji matashin ɗan siyasar nan Alhaji Yusuf Umar Haskiya ya ƙara tasowa yana haska wa al'ummar jihar Kaduna tare da jaddada irin ayyukan alasan barkan da gwamna Malam Uba Sani jihar Kaduna ke yi wa al'umma, musamman ma dai yadda gwamna Malam Uba Sani ya ware zunzurutun kuɗaɗe domin ganin ya biya haƙoƙin mutanen da tsohuwar gwamnatin Malam Nasir Mirfai ta kora a jihar Kaduna. Yana mai cewa dole ne a ci gaba da jaddada mubaya'a da jinjina ga gwamna Malam Uba Sani.
Makasudin bullowa na gidan rediyon Nagarta, gidan rediyo ne mai tarin albarka wanda al'umman jihar Kaduna suke alfahari da shi. Kullum idan baka kai koken kan na talaka ba, talaka bai zai ji daɗi ba. Ina so sanar da kai ɗan jarida, a matsayina yadda Allah ya bar ni, to alhamdulillah. Mai girma gwamna ya mana abin da al'umman jihar Kaduna, talakawan jihar Kaduna suke so ne. Malaman makarantu da tsohon gwamnati ta kora, ba fansho ba gratuity, mai girma gwamna yanzu ya biya su. Tsofaffin sarakunan mu, manyan sarakunan mu da hakiman mu kullum ba su da nutsuwa, ba su da kwanciyar hankali akan gwamnatin jihar Kaduna, amma tsohuwan gwamnati. To yanzu wannan gwamnatin ta wanzar da zama lafiya tsakaninta da al'umma da sarakuna. Yanzu sarki, hakimi da sarki da katanmu na ƙauye hankalin su na kwance saboda mu ba za mu taɓe su ba. Suna nan a sarakunan, suna nan kuma a hakiman, suna nan a mai martaban su, ba wanda mai girma gwamna zai taɓa. Kaga alhamdulillah.
Alhaji Yusuf, ban tare numfashinka ba, waɗansu za su ce me wani abin yabo dan kawai gwamnatin ku ta jihar Kaduna ta biya mutane haƙoƙinsu, musamman ma'aikatan da kake cewa tsohuwar gwamnati ta kore su a wancan karan.
Idan ban manta ba, tsohon gwamnati ta kore su shekara 8 babu fansho, babu gratuity. Wannan sabuwar gwamnati ta zo tattara haƙoƙunan su ta ba su. Ai abin alfahari ne. Ba wai ba za a ce ba za a yi alfahari ba, ba za a yi alfahari ba. A matsayin ka ka rasa fansho, ka rasa gratuity, an kore ka aiki, ba ka da abin da zaka ci, ba ka da abin da zaka sha, yau an ce maka an maida maka ga abin ka je ka samu abin da zaka kashe. Dan jarida, wannan ba abin wasa bane. Na biyu kenan, sarakunan mu kullum ana cewa za a kore su ne, kullum ana cewa za a cire su ne. Yau an tabbatar musu kowa ya je sha hurumi shi. Wannan sabon gwamnati ita ba zalima bane, ba ta zalunci, ina son kowa ya zauna lafiya ne. Idan mun kalli wannan kenan, idan mun kalli magana na biyu, kamar sifikan Najeriya shine Tajuddin. Tajuddin mutum ne mai azaka, mai ƙoƙari, mai kare ma wannan mutum gwamnatin mutunci. Kar ka manta yanzu akwai hanya daga Asiya zuwa Fala ana yin ta, mai girma gwamna ne. Akwai mai hanya daga Ancau zuwa Askiya, Tajuddin ne. Ya za a yi a ce ba mu da irin, mun rasa irin su, ba za mu yi kuka ba a matsayin ka na ɗan jarida? Idan muka kalli wa'annan, akwai manyan manyan shugabanni yanzu. Idan muka kalli kamar Aminu Shagalinka, Yusuf Hamisu Mai Rago, idan muka kalli irin wa'annan mutanen, irin su Buba, irin su Manira, irin su Bashir Suleiman Zuntu, idan muka kalli irin wa'annan mutanen, ai mu muna jin Kaduna mun ci gaba ne.
Matashin ɗan siyasa daga yankin karamar hukumar Kuban Shiya ta ɗan jihar Kaduna, Alhaji Yusuf Umar Haske kenan. Lokacin da ya bullo yana mai jinjinawa gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna game da salon sauƙaƙawa al'ummar jihar, tare da tabbatar da duniya cewa ai gwamna Malam Uba Sani ya taimaka matuƙa wajen ganin ya biya ma'aikatan da aka kura a lokacin tsohuwar gwamnatin Nasiru Ahmed Rufa'in da ya taimaka musu domin tabbatar musu da ana tare.
To sai dai daga ta hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC da take zazzage alƙalin abin da ya wakana na shari'u da ta gurfanar da waɗanda suka aikata zarge-zargen aikata hanci da rashawa shekarar 2024. Hukuma ta ce dai ta samu nasara a shari'u guda 4,111. Wadda ta wannan shine karo na farko da aka sami yawan gurfanarwa da aka samu nasara a kansu cikin shekara guda tun da aka kafa hukumar EFCC a shekarar 2003. Hukumar ta ce ta samu ƙorafe-ƙorafe guda 15,724. Ta binciki guda 12,928.
A ƙarshen kashe dai ta gabatar da 5,083 gaban kuliya, sannan ta samu nasara kan guda 4,111. A cewar dai EFCC, shiyar Iko ta samu nasara a shari'u 685, sai shiyar Enugu a shari'u 516, sai yankin Maiduguri a shari'u 95. A cewar ta karɓo kuɗi naira miliyan 364 miliyan 600, ta kuma karɓo dala miliyan 214, ta karɓo euro 54,319, sai kadore ta ce ta amshe su guda 750 da ababen hawa guda 173. Caku a gefe guda, rikici da ke faruwa sakatariyar jam'iyyar PDP tsakanin sakataren jam'iyyar Anyanwu da shi ma dai Ude Okoye da ke ayyana kanshi a matsayin sakataren jam'iyyar PDP. Rahotanni dai sun hangi yadda Sunday Ude Okoye ya rubuta takarda yana ayyana wa majalisar zartarwar PDP cewa an ɗage taron kwamitin zartarwa daga 15 ga watan Maris har sai 15 ga watan Mayu. Nan take shi ma Samuel Anyanwu ya rubuta wasiƙar da yake ƙaryata wancan rahoto da cewa babu fa wancan ɗagewa, kuma jam'iyyar PDP ba ta ɗage taronta na kwamitin zartarwar ba. A daka Anyanwu ke tabbatar da cewa a matsayin shi na sakataren jam'iyyar PDP yana ayyana cewa wancan takarda ƙarya ce tsagwarta, a daka tun wuri a yi fatali da ita. A cewan Sanata Anyanwu dai, duk abin da kuka ji daga Ude Okoye, tunda dai doka ba ta tabbatar da shi a matsayin sakataren jam'iyyar PDP ba, kawai yana neman kawo jam'iyyar matsala ne da ma da ya kunyata ta. Da cewan Anyanwun dai, akwai taro da zai gudana na jam'iyyar PDP na shiyoyi a 12 ga watan Afrilu, na shiyar kudu maso kudu, kudu maso yammaci da arewa ta tsakiya. Sai dai an ga sakataren watsa labaran jam'iyyar PDP Debo Olagunaba yana tabbatar da cewa kwamitin tuntuɓar jam'iyyar PDP ta aminta da sauyin rana da za a gudanar da taron na kwamitin zartarwar jam'iyyar PDP. Haka zalika akwai sauye-sauye na shiyoyi da za a yi zaɓi a jam'iyyar PDP domin fito da sabbin jagororin da za su ci gaba da jan ragamar jam'iyyar.
Daga dagar dargar damukar gwamnatin Tinubu kuwa, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Murfan jihar Kano da ya sanarwa da duniya ya bar jam'iyyar APC ne. Ya bulla shafin shi yana gaya wa duniya cewa ya kamata da ya haskaka cewa ya tsallake ya bar jam'iyyar APC a jihar Kaduna domin tabbatar da duniya cewa jam'iyyar dai ba ta da kunnen sauraron abubuwan da ake gaya mata don sai ta cika alkawarin da ta ɗauka a baya. Tare gaya wa duniya cewa ya faɗa a fili, ya faɗa ta ƙarƙashin ƙasa domin gaya wa duniya akwai gyara a jam'iyyar. Amma an yi kunnen ƙashi da shawarorin da ya ce mun da ya gaji, mun bar jam'iyyar, mun kuma tsallaka cikin sabuwar jam'iyyar SDP da Malam Nasiru Rufa'i ya ce za mu fara ƙwanƙwasa ƙofofin al'umma, musamman da 'yan adawa, domin ganin an narke an tafi taron da ya ce wannan babbar tafiya ce da za a tinkari dukkanin ƙalubale na nan gaba. Wannan kuma ya sa wasu da dama cikin masu magana a shafin sada zumunta suka fara tambaya. Shi Nasirin shi kaɗai ne zai iya tinkarar jam'iyyar APC, kuma me ya tara ya tanaza? Wanda nan take kuma aka ji ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon gwamnan jihar Kaduna ma Nasiru Rufa'i, Bashir El-Rufa'i, ya ɗare dandalin shi na tabbatar da duniya cewa ai Peter Obin da ake ganin shi ma yana da tawaga, yana dabdabaro jam'iyyar Labour da zai tsallaka cikin jam'iyyar SDP da ya ce tafiya ce mai ƙarfi. Har ma Bashir na gaya wanda ya tura tambayar a yanar gizo cewa ka sha kurmin ka kawai, nan ba daɗewa ba za ka ji Peter Obi ya tsallako cikin jam'iyyar SDP. Gagarumar tafiya ce da za a haɗa ƙarfi da ƙarfe, kuma komai na iya faruwa wajen samun sauyi a zaɓen da ke tafi. Tun ma dai wannan ya jawo hankalin jam'iyyar APC jihar Kaduna ta tare manema labaru a wannan yammaci ta gaya wa duniya cewa lallai maganar tafiyar Malam Nasiru Rufa'i ba ta ji wani gezau ba, domin akwai gaggan jam'iyyar da a baya suka tsere, amma yanzu sun dawo sun taru suna tare da tafiyar gwamna Malam Uba Sani. Sakataren jam'iyyar APC a jihar Kaduna ya Baba Fati shi balle na tabbatar da manema labarin cewa a sha kallo kawai, domin in dai ana maganar tarin jama'a ne, to kowa ga irin tarin tilin mutane da suka tattago tarin magoya baya suka koma APC. Na cewar magatakardan jam'iyyar APC jihar Kaduna ya Baba Fati, babban abin lura shine kawai a waiwaya a waigi baya, a san cewa gwamna Malam Uba Sani ya tasa ayyuka ne a gaba, kawai zube ban kwarar zube ayyuka yake a sassan jihar Kaduna. Saboda haka ba maganar tsallakewa daga jam'iyya ko ta matsala ce a gaban shi ba, kuma su ba su ɗauki wannan a wani abu ba, domin inda mutane ne da ake magana 'yan siyasa, to rankataka fatanin masu faɗi a jihar siyasa yanzu suna tare da Malam Uba Sani. Shi ma dai wani jigon jam'iyyar APC a tare Najeriya, Joe Ebokwe, ya gaya wa Nasiru Fa'i da duk wasu masu kuɗin zuwa jam'iyyar.
SDP cewa su yi hankali ba, domin Bola Ahmed Tinubu shi ke da SDP ma a wannan ƙasa. Iboko ya ce ya zama wajibi ya jawo hankalin tsohon gwamnan jihar Kaduna El Rufai da dukkan wani ake ziga su koma jam'iyyar SDP cewa su tuna fa ba kowa ne ya kafa jam'iyyar SDP ba sai MKO Abiola, kuma manya-manyan na gaba-gaba cikin tafiyar shi su ne su Sanata Bola Ahmed Tinubu. Yana mai cewa jam'iyyar SDP yanzu ta Bola Ahmed Tinubu ce, domin MKO Abiola baya nan, kuma a cikin ta ne Tinubu ya ci zaɓe a 1993 na majalisar dattijan tarayyar Najeriya. Saboda haka ko an tsallaka cikin jam'iyyar SDP fa kuma komai na iya faruwa, domin jam'iyyar ba ta kowa ba ce, ta shugaban ƙasa Tinubu ce, yana da mallaki da gagga a ciki. Ita ma dai fadar shugaban ƙasa ta ce ba wani abu ya sa Nasiru Rufai ya bar jam'iyyar ba illa kawai damuwa na cewa ya riga ya sa ran samun mukami a jam'iyyar, amma an tsallake an bar shi a bayan da a cewar fadar shugaban ƙasa ta bakin Onanuga bata damu ba ko da ɗai, ta san damuwar rashin mukamin minista ne, kuma ko ba komai ma Nasiru Rufai nan ya kamata ya haƙuri kawai, domin ya daɗe yana taɓa mukami, ya kamata a ba wasu dama su masu dafa maimakon ya ta kunci. Shigen irin wannan maganganu kuma kan ga suna fitowa daga bakin tsohon mai bai tsohon shugaban ƙasa Jonathan shawara Reno Omokarin, da ya ce abun kunya mai ma Nasiru Rufai ya rungumo wata jam'iyya, domin zaɓen shekarar 2023 da yake ta tinkaho ya ba da gudunmuwa. Zaɓe ne da zaɓen shugaban ƙasa kiri da muzu sai da aka kada Tinubu da jam'iyyar APC, alhalin Malam Nasiru Rufai a lokacin gwamna ne, kuma da aka zo zaɓen gwamna da ƙyar ya tsira domin ƙuri'a 10,000 ce da ɗan ɗoriya. A saboda haka Reno Omokri ya ce bai kamata ma Malam Nasiru Rufai ya rinka bugan ƙirji akan wai shi wani shahararre ne a siyasa, idan dai aka ce za a duba abin da ya samu a lokacin zaɓe ne, duk ko da yake cewa shi gwamna ne a wancan lokaci ba. To sai dai wannan cece ku ce kuma ba zai hana mu leƙa asusun wasiƙun da kuka aike don mu saurari abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga don ya karanto mana na wannan rana ba.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa Umar Ajilo, ɗan majalisar tarayya na jam'iyyar PDP mai wakiltar ƙaramar hukumar Makarfi da Kudan, yana yi muna jin daɗi. 'Yan jam'iyyar APC kuma suna jin haushi. Sako daga Alhaji Munkaila ɗan Fulani gidan Fulani, shugaban matasa na jam'iyyar PDP na Kauran Wali ta Arewa da kuma ƙaramar hukumar Kudan. Sako mana gaba ko ya ce an ce ka ce ina taya ku murnar cika shekaru 20 da kafuwa, Allah ya ƙara muku basira. Sakon Sa'idu Telan Gayu Gwangwan. Alhaji Dangude mai tumbin kuɗi kwaba ya ce to talakawa ku sani dai shugabannin siyasa ba su da aƙida, sai tsalle-tsalle suke yi, gara kuma dai ku ankare. Mai wannan sako ko ya ce an ce ka ce tambaya nake so ku mika mini ga gwamnatin jihar Katsina, wai shin menene matsayar ma'aikatan wucin gadi na ɓangaren ilimi da lafiya na jihar Katsina? Sako daga Muhammad Nazifi Tela Danja. Sako mana gaba kuwa ya fito ne daga Gwarzon Giri tsaunin Mayau, ya ce an ce ka ce ina taya ku murna na cika shekaru 20, Allah ya ƙara ɗaukaka. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su tabbata na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin ma saura kwanaki 809 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama da kanku da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna ziki babu kiran yanku dawo gida ba tsikosar kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju-wujun wuju da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki aikakkiyar butacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ana katanta ɓoye ma na malaga'un hauro biya. ‘Yan ba ta sai sai kunkure ba hauro biya ake yana wayo ne bonin baɗaɗa. Musamman ma dai ba hauro biyan tarewa ya hauro biyawa ba dina innan shi ya azurwaju a azulmiya azulmiya da ƙurƙawu na dubun bibiya da dadishirin ukwawa. Ya kiba tumba hauro na mallam bugar dangirai na fafa lolo. Ya zage ragai da azurwajen na mai na ji da hu a ta bahwari mai yayi ta kayan. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.